Kai tsaye daga fagen sauyin shekarar 'yan wasanni, amma kafin mu fara batun na sauyin shekara, wato transfer news, bari mu fara da abin da ya shafi raunin 'yan wasa, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ɗan wasa Jeremy Doku, ɗan asalin ƙasar Belgium na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ba zai kasance ba a cikin tawagar ta Citizens a wasan farko da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, wasan buɗe gasar Premier League, sakamakon rauni da ɗan wasan ya samu. Ɗan wasan da ya samu raunin calf injury ne, wato sangalalin ƙafa, wanda ya sa hakan ɗan wasan ba zai kasance a cikin tawagar ta Manchester City ba. Kuma rahotannin ya bayyana cewa ɗan wasan ka iya shafe makonni yana jinyar wannan raunin da ya samu. Raunin ba ya kasance iya wannan rauni bane kaɗai, har da gajiyar jiki da sauran wasu matsaltsalu wanda ɗan wasan ya fuskanta yayin da yake wakiltar ƙasar Belgium a gasar cin kofin duniya da aka fafata ƙasar Amurka, Canada da Mexico. Yanzu dai ɗan wasan ba a san adadi ba, bayyana adadin wasannin da zai iya ficewa daga cikin ƙungiyar na Manchester City ba, amma dai ana sa ran ɗan wasan ka iya shafe makonni ba tare da ya taka leda a ƙungiyar bayan da zai yi jinyar rauni. To, mu dawo fagen sauyin shekarar 'yan wasanni, amma bari mu zaga ƙasashe ƙasashe, musamman ma top 5 league. Mu fara da ƙasar Faransa, a gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ta soke kwantiragin ɗan wasa Paul Pogba bayan da ɗan wasan rauni ya hana shi sakat tun bayan da ya koma ƙungiyar. Shekara guda kenan yanzu bayan da ɗan wasa Paul Pogba, ɗan asalin ƙasar Faransa, ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. Sai dai ɗan wasan ya sha fama da rauni wanda bai bashi damar buga wasanni ba, kuma bai bashi damar nuna kansa ba a ƙungiyar ta Faransa. Dan wasan da ya buga wasanni shida ne kacal, wanda ya shafe mintuna 115 a sakamakon raunin da ya hana shi kataɓus a ƙungiyar ta ƙasar Faransa, wanda hakan ne ya tilasta ƙungiyar ta Monaco soke kwantaragin ɗan wasan da ya koma a shekarar da ta gabata. To, daga ƙasar Faransa mu tsallaka zuwa ƙasar, wato ƙasar Italiya, inda ake fafata gasar Serie A, kuma jira ƙungiyar ko a birnin Milan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan ɗan wasa Curtis Jones. An cimma yarjejeniya ne akan kuɗi da ya kama euro miliyan 35 domin ɗaukar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila. Kuma ɗan wasan tuni ya bayyana aniyarsa cewa idan ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ba fa sai rijiya, babu wata ƙungiya da yake so face ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ana sa ran ɗan wasan zai shilla zuwa ƙasar Italiya domin yin gwajin lafiya da kuma cike takardu tare da tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan na Inter Milan. Dan wasa Curtis Jones dai zai zama ɗan wasa na uku kenan daga ɗan asalin ƙasar Ingila da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, bayan ɗan wasa John Stones da ya koma a matsayin kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sai kuma ɗan wasa Djed Spence na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, wanda shi ma ya koma akan kuɗi euro miliyan 35, yanzu kuma ɗan wasa wato Curtis Jones akan shi ma euro miliyan 35. To, daga gasar Serie A ƙasar Italiya bari mu dawo Spaniya, inda ake fafatawa a gasar La Liga, kuma mu dira a birnin Catalonia, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da Fenerbahce domin ɗaukar mai tsaron raga Dominik Livakovic, inda aka cimma yarjejeniya akan kuɗi da ya kama euro miliyan 3 kacal wajen ɗaukar wannan mai tsaron wato gida. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta tura shi ne zaman aro zuwa ƙungiyar Dinamo Zagreb da ke wato a ƙasar Croatia. Daga nan kuma bayan shekarar 2027 mai tsaron ragar zai dawo ƙungiyar ta Catalonia a lokacin da kwantaragin Wojciech Szczesny zai ƙare da wato Barcelona, dan wasan kuma ya kama aiki da ƙungiyar ta Barcelona gadan gadan. Mu leƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a can birnin Madrid ɗin ƙasar Spaniya, inda rahotanni suka tabbatar a ɗan wasa Julian Alvarez bai kasance daga cikin tawagar da Atletico Madrid ta fafata da Malaga ba a wasan farko na gasar La Liga, inda ƙungiyar ta doke Malagan da ci 2-0, wanda hakan ya sa ake ta ƙara raɗe-raɗi ko kuma ake ta kokwanto da kuma tambaye-tambaye dangane da makomar Julian Alvarez a yayin da ɗan wasan ke nuna aniyarsa na son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da turka-turka da cijewa da ƙungiyar Atletico Madrid ɗin take na ƙin sallamar da ɗan wasan. To, daga Spaniya mushilla bari jirgin mu ya dawo zuwa ƙasar Ingila, kuma mu dira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, ƙungiyar da rahotanni suka tabbatar da cewa ta ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia ta gabatar domin ɗaukar ɗan wasa Ollie Watkins, ɗan asalin ƙasar Ingila. Ƙungiyar ta Saudiya dai ta gabatar da tayi ne wanda ya kama euro miliyan 38.5, wanda Aston Villa ɗin ta don ƙofar da shi take buƙatar ƙari domin ganin cewa ta iya sallamar da ɗan wasan nata ɗan asalin ƙasar Ingila. Idan wannan ɗan wasan ya fice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, zai zama ɗan wasa kusan na biyar Kenan a babban ɗan wasa daga ƙungiyar da ya fice a kasuwar sauyin shekar bazaran nan, bayan ɗan wasa Ezri Konsa a baya bayan nan da ya ci yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai kuma Youri Tielemans da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Morgan Rogers da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai kuma ɗan wasa Lucas Digne wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ke ƙasar Faransa. A dai ƙungiyar ta Aston Villa, rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar, ko kuma in ce ƙungiyar ta gabatar da sabon ɗan wasan ta Zion Suzuki, ɗan asalin ƙasar Japan, a matsayin sabon ɗan wasa bayan da ya sanya hannu a wato a kwantaragi kuma ya gama gwajin lafiyarsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar. Ƙungiyar dai ta ci yarjejeniya ne da Parma da ke ƙasar Italiya akan euro miliyan 30 da ƙarin euro miliyan 5 domin ɗaukar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Japan. Da fari dai ɗan wasan ya ci yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kuma komai ya kammala, sai dai daga baya cinikin ya rushe, inda ɗan wasan ya amincewa koma ƙungiyar ta PSG wadda take da yunkuri da aniya na miƙa shi aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, yayin da ɗan wasan mai tsaron gida yake buƙatar buga wasa a kodayaushe. Sai dai komawa sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da amincewa da yarjejeniya zai sa ya zama mai tsaron raga na farko a ƙungiyar, yayin da Emiliano Martinez ka iya barin ƙungiyar a kakar bana, bayan da a kakar bara ma yayi yunkuri kuma hakan bai iya tabbata ba. Haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton din ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasa Ruggeri daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid akan kuɗi da ya kama euro miliyan 15, wanda ya tabbatar mata da ɗan wasan, yayin da dai ake ta fice da shige a ƙungiyar ta Everton, Aston Villa. Mu je can ƙasan gada, wato Stamford Bridge, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ƙungiyar ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa João Pedro, ɗan asalin ƙasar Brazil, kan sabunta kwantiragin sa, inda ya amince kuma ya sabunta kwantiragin a hukumance har zuwa shekarar 2032. Ba iya kwantiragi bane kaɗai, har da ƙarin albashi ɗan wasan zai samu, wanda zai ci gaba da zama ko kuma yake cikin ginciki na shirin ginin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta wato Chelsea. Har yanzu dai muna a ƙungiyar ta wadda take ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso, a ɗan asalin ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar take duba da la'akarin ɗaukar ɗan wasa Martin Zubimendi, ɗan asalin ƙasar Spaniya da ke fafatawa a filin wasa na Emirates, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Mai horaswar dai yana son sake haɗuwa da ɗan wasa Zubimendi bayan da suka yi aiki tare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, a wato ƙungiyar ƙaramar ƙungiyar ta ƙungiyar Timbi ɗin Real Sociedad suka yi aiki tare. Hakan kuma yake sa mai tsaron, wato mai horaswar Xabi Alonso, sake son ƙara yin aiki da Martin Zubimendi. Sai dai wasu rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasan baya son tafiya, yana son ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal, yayin da Chelsea ke duba ko kuma ke kallon ɗan wasan a matsayin wanda zai iya maye mata gurbin Enzo Fernandez da ke shirin barin ƙungiyar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko kuma wata ƙungiyar da take damar da a gabatar da cinikin ɗan wasan. Mu je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ƙungiyar da ta fashara shiga kasuwa domin lalube, cajewa da tsefewa, tankaɗe da rairayewa domin ɗauko ɗan wasan da zai iya maye mata gurbin Rodri. Sai dai kuma ƙungiyar ta shiga tsilla-tsilla, ta kasa kama gurbi guda da ya kamata wajen neman ɗan wasan da take ganin zai iya maye mata gurbin Rodri, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ƙungiyar yanzu haka tana neman ɗan wasa Alex Scott na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, ɗan wasan da Chelsea ce da ke wato hankoron ganin cewa ta kawo ɗan wasan a madadin Enzo Fernandez. Sai dai ita ma kuma ƙungiyar ta Manchester City, rahotanni da raɗi raɗi sun tabbatar da cewa ta shiga a matsayin mai lalube da neman wannan ɗan wasa. Baya ga kuma ɗan wasa Alex Scott, ƙungiyar ta Manchester City tana duba da yiwuwar ɗaukar ɗan wasa ko kuma ta fara zawarcin ɗan wasa Adam Wharton, ɗan asalin ƙasar Ingila da ke fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, duka dai a neman ɗan wasan da zai iya maye gurbin Rodri, baya ga ɗan wasa Enzo Fernandez da take kwalafacin cewa sai ta kawo ƙungiyar, da kuma ɗan wasa Ayyoub Bouaddi, ɗan asalin ƙasar Morocco. Mu leƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ƙungiyar da ta gama cin yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa domin ɗaukar ɗan wasa Ezri Konsa, ɗan asalin ƙasar Ingila, ɗan wasan da ke fafatawa a matsayin lamba 5 da kuma matsayin lamba 2. Mikel Arteta ya gamsu da ɗan wasan ne kasancewar ɗan wasan ka iya taka leda a dukkanin gurbi ko kuma a gurabe daban-daban, wanda hakan ka iya bashi damar taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin kare kabunta. Hakan yasa nan da nan cikin safiyar yau aka fara tattaunawa, kuma kafin yammaci ƙungiyar ta Arsenal a kankace kwabo ta Gama da cinikin wannan ɗan wasan, inda za ta biya euro miliyan 50 a kan ɗan wasan Ezri Konsa. Sai dai ba a bayyana adadin kwantiragin shekarun da ɗan wasan zai sanya hannu da ƙungiyar ba, amma a ranar Alhamis ne ake sa ran ɗan wasan zai gwajin lafiya kuma da tabbatar da sa hannu a kwantiragi wanda zai tabbatar da shi a matsayin cikakken ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta wato a Arsenal. Tuni kuma ɗan wasan ya riga ya gama cimma yarjejeniya a baya da ƙungiyar ta Arsenal. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi yunƙurin ɗaukar ɗan wasan, an sa mata farashin euro miliyan 70 ne, sai dai kuma yanzu da ciniki yayi ciniki an tsaya a iya euro miliyan 50 wajen ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasa Ezri Konsa dai na daga cikin ɗan wasa mafi a mallakar ƙwallo da rarraba ƙwallo, daidaiton rarraba ƙwallo da kaso 92.5 a cikin 100 na 'yan wasannin baya, musamman ma a lokacin matsin lamba, inda ɗan wasan yake iya riƙe bal da ƙarfi da kuma kwanciyar hankali. Haka ɗan wasan wajen kokowar ƙwatar ƙwallo da abokanan karawa shine ɗan wasa na gaba-gaba, inda yake da kusan maki 73.5 daga cikin 'yan wasannin baya mafi gogayya ko gwagwarmaya wajen ƙwace ƙwallo, inda yake gaban irin su 'yan wasa Gabriel Magalhaes da kuma irin su Virgil van Dijk. Wannan dai ƙarin ƙarfi ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes tare da yanzu haɗawa da Ezri Konsa, inda za ta ƙara ƙarfi a katangar bayanta, wanda dama kuma an san Arsenal da samun clean sheet, tare ba ba tare da an iya zira mata ƙwallo ba. To daga Arsenal ɗin mu tsallaka can Stamford, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ina nufin filin wasa da Old Trafford, inda rahotanni suka tabbatar da cewa kiris ya rage ƙungiyar ta Red Devil da cimma yarjejeniya da Brighton domin ɗaukar ɗan wasa Carlos Baleba, ɗan asalin ƙasar Cameroon. Idan ba a manta ba dai, ɗan wasan tuni ya cimma yarjejeniyar kusan kwantiragin shekaru 5 da Manchester United, kuma ko a baya a shekarar ta gabata Manchester ɗin ta yi yunƙurin ɗaukar ɗan wasan, sai dai Brighton ta sanya maɗuɗan kuɗaɗe da ta zuga euro miliyan 100 akan ɗan wasan, wanda ya sa Manchester United ta ja da baya. Sai dai kuma yanzu bayan bincike da bin bahasi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gano cewa ɗan wasa Carlos Baleba shine ɗan wasan da take buƙata a yanzu, duba da irin a koba na fili da ɗan wasan yake da shi, irin tare a tazarar sararin fili a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a wasan da yake fafata. Wasannin ɗan wasan ta duba yadda yake iya mallaka ƙwallo da rarraba ƙwallo da kuma yanayin yadda yake ƙwace ƙwallo. Manchester United dai ta bibiyi ɗan wasa Carlos Baleba a gasar cin kofin AFCON na nahiyar Afirka da aka fafata, inda ta gamsu da ƙwarewar ɗan wasa. Kuma baya ga haka tana ganin ɗan wasan a matsayin bahago ka iya taimaka mata wajen tare lamba 3 idan buƙatar hakan ta taso. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton dai ta sai ɗan wasa Carlos Baleba ne a shekara wato a shekarar 2023 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa, wanda kuma ɗan wasan ya shafe akalla a wasanni 115 da ya fafata a ƙungiyar. Daga cikin wasanni 115 ya buga wasanni 15 ana cire shi a canji daga wasan, har wasanni guda huɗu da aka cire shi bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. So uku ne kacal ɗan wasan ya fafata a mintuna 90 cif cif a ƙungiyar ta wato Brighton. Sai dai Manchester United tana ganin cewa a yanzu ne lokacin da ya fi dacewa ta ɗauki wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Kamaru. Kuma ɗan wasan yanzu haka dai yana murmurewa ne daga raunin da ya samu a gwiwar idon sawunsa, wanda nan ba da jimawa ba 'yan wasan zuwa watan September ake sa ran zai dawo domin ci gaba da fafatawa da taka leda. Wannan ɗan wasan zai zama ɗan wasa na bakwai a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ɗan wasa na uku da za ta ɗauka ya zuwa yanzu a kakar wasa ta bana, bayan da ta ɗauki ɗan wasa Andre Santos da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan kuɗi euro miliyan 48 da kuma ɗan wasa Youri Tielemans akan kuɗi euro miliyan 35, wanda ake wa Manchester United ɗin gori ta ɗauki a ɗan wasa, ko kuma ce ƙungiyar da ta fito daga Championship ta fi ta kashe kuɗi wajen ɗaukar ɗan wasan. Yanzu dai da wannan ɗan wasa Carlos Baleba da ake sa ran za ta biya kuɗi euro miliyan 60, ya zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ka iya kamawa cewa ta kashe euro miliyan 150 domin ɗaukar ɗan wasan. Yanzu dai a tsakiyar ta akwai kaftin kafu ta zafi Bruno Fernandes da kuma Mason Mount, sai Manuel Ugarte da Kobbie Mainoo, Andre Santos da kuma ɗan wasa Youri Tielemans, yanzu kuma ƙari da Carlos Baleba idan komai ya gama tabbata tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Wani labari ne ya fi ɗaukar hankalinku? Kuna ganin Arsenal za ta rabu da Martin Zubimendi? Chelsea za ta iya ɗaukar ɗan wasan? Carlos Baleba shine irin ɗan wasan da Manchester United take nema, kuma waɗannan cinikayya da Manchester ta yi sun isa ya sa ta gogayya wajen lashe gasa. Ya batun Julian Alvarez ne? Wai Alvarez dai Barcelona ta haƙura ta nemo wani mai wani ɗan wasan gaban, ko kuma dai ta nace ta ci gaba dalle tana buƙatar wannan ɗan wasa Julian Alvarez? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton sai zirarewa ake ta yi, wai ina matsalar take ne? Chelsea, Manchester City ta tada hankalinta bayan tafiyar Rodri. To wani ɗan wasa ne zai iya da fitin a tsakiyar nata wajen magance mata wannan matsalar? Ita kuwa Chelsea wa za ta iya kawowa wanda zai maye gurbin ɗan wasa Fernandes nan asalin ƙasar Argentina?